Ga takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Fatima Muktar na Ɗanbatta. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta yi watsi da zargin da wasu 'yan siyasar adawa ke yi na cewa gwamnati na amfani da hukumar EFCC wajen cin zarafin masu adawa da gwamnati. Fadar kuma ta musanta zargin cewa dimokuraɗiyya na cikin barazana saboda wasu manyan 'yan siyasa suna sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar 14 ga watan Disamba, ya bayyana cewa wannan zarge-zargen yunƙuri ne na rikitar da al'umma domin neman riba ta siyasa. 'Yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Lakwaya da ke ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano a daren ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare, inda suka sace mutum huɗu tare da jikkata wasu uku. Mai unguwa na Mandala Babangida Bello ne ya tabbatar wa manema labarai afkuwar lamarin, inda ya ce 'yan bindigar kusan 30 ne suka kutsa zuwa ƙauyen. Ya bayyana cewa cikin mutum huɗun da 'yan bindigar suka sace, guda biyu sun samu kuɓuta. Matasa a birnin Kano sun kashe wani matashi da ake zargi da kisan ladanin wani masallaci a birnin Kano. Bayan kashe matashin, sun kuma ƙona gidan iyalansa. Lamarin ya faru ne a unguwar Hotoro, inda bayanai suka tabbatar da cewa matashin ya yi wa ladanin mai suna Zubairu Kasim yankan rago ne da asubahin yau Litinin, sa'ilin da yake shirin kiran sallar asubahi. Bayan faruwar hakan ne wasu daga cikin matasan unguwar suka taru suka hallaka matashin da ya kashe ladanin. Hukumomi sun tura jami'an tsaro unguwar domin tabbatar da doka da oda bayan ɗan yamutsin da aka samu. Daga ƙetare kuwa, tattaunawa tsakanin Ukraine da Amurka da nufin cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Rasha na ci gaba a birnin Berlin na Jamus, inda aka shiga rana ta biyu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da babban mai shiga tsakani a tattaunawar sun gana da wakilin Amurka Steven Witkoff da surukin shugaban Amurka Donald Trump Jared Kushner na tsawon sa'o'i 5 a ranar Lahadi. Taron ya samu halartar shugabannin gwamnatin Jamus Friedrich Merz. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin kafatanin ma'aikatan Global Hausa, Fatima Muktar na Ɗanbatta nake cewa mini da.